أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وآله أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
اللهم صل على محمد.
Da farko muna daɗa jaddada godiyarmu ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da ƙara jajanta wa juna bisa wannan jarrabawa da ta sami manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da iyalan gidansa da kuma dukkanin masoyansu, wadda wannan jarrabawa da wannan waƙi'a ba za ta gushe ba har izuwa ranar alƙiyama ana maganarta. Ko da ranar da za a ko ita wannan waƙi'a ɗin akwai ranar da za a yi mata fassara, amma har a filin alƙiyama ana yin Ashura. Wannan ƙadiyar ita kaɗai ce ƙadiyya irinta tun da aka halicci duniya baki ɗaya. Misali, duk abin da ake yi na majalisul aza tun daga ranar da Sayyida Zainabul Kubra ta fara, domin ita ce farkon wacce ta fara yin majalisul aza, Sayyida Zainabul Kubra ita kaɗai ita ce farkon wacce ta fara yin zaman Ashura. An gane ko? To tun daga ranar da ta fara yin zaman Ashuran nan, to duk da aka yi wani taro wanda yake isar da saƙon abin da ya faru da Imamul Hussein, wannan mazlumiya ɗin, to yana fassara abin da ya faru ne a wannan gurin, wanda kuma wannan fassarar ba za ta taɓa ƙarewa ba har batun maganar ziyara arba'ina, shi ma duk yana fassara Ashura ne. Amma har abada ba za a fassara ba. Babban fassara da za a yi shine idan al-Imamul Mahdi ajjalallahu ta'ala farajahu sharif idan ya zo zai fassara wannan ƙadiyar yadda take, lokacin da za a yi raja'a, kowa ya gan shi a inda yake, Imam ya yi fassara kowa ya gani. Bayan wacce za a yi wa mutane bayani, to kuma yanzu a zo a yi fassara a aikace, wannan shine wane kotu ya dawo. Saboda haka sai a yi fassarar da ta dace da shi. To wala Allah ka ce to shikenan kuma ai ranar alkiyama ma ba za a yi Ashura ba. To har ranar alkiyama sai an yi Ashura. Saboda me? Sayyida Fatima salamullahi alaiha za ta zo da rigar Imamul Hussein, kowa ya san wannan. Kuma Imamul Hussein ya faɗa ai, da ya ciko hannunsa da jini ya cakuɗe kansa da gemunsa, ya ce haka zan je in riski bakana na ce masa da wane da wane da wane da wane ne suka kashe ni. Kaga duk an yi wannan. Kaga ashe kenan a lahira ma ana yin Ashura, a ko'ina ana yin wannan darasin. To da yake an yi magana akan cewa darasin yau darasi ne wanda za a yi shi akan mata, har ma a jikin abin da na ga an rubuta an ce ranar mata. To amma khasatan sai aka keɓanci darasin da Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha, wadda idan aka ce Sayyida Zainabul Kubra kawai ba ta buƙatar ta'arifi a wajen dukkanin mabiyin Ahlul Bait alaihim salam. Tunda an kira abun ranar mata, aƙalla idan za a kalli maudu'in ya kamata ko da a dunƙule ne a ce a ɗan yi magana akan mata ko da ƙwaya uku ne ko biyu, daga ƙarshe kuma sai ya zama an ɗan ƙarƙare ko da a taƙaice ne akan abin da ya shafi darussan da ya kamata mu koya dangane da wannan babbar baiwa Allah, Sayyida Zainabul Kubra, wacce ta cancanci tausayawa ga dukkanin mumini. Idan ka kalli rayuwarta da irin musibar da ta ɗauka a duniya, wadda musibar da ta ɗauka A duniya babu mutumin da ya ɗauki irin musiba irin ta ranar alkiyama a duniya in ba Sayyida Zainabul Kubra ba. Kaf halitta baki ɗaya babu wanda ya ɗauki musiba, an gane ko, babu wanda ya ɗauki masifa irin ta ranar alkiyama, irin masifar da ake fuskanta ta ranar alkiyama irin Sayyida Zainabul Kubra. Yawman yaj'al wulidana shiba, wuni ɗaya ne amma sai da Sayyida Zainabul Kubra ta waye gari ta yi furfura. Manzo Allah yana cewa wasu surori sun sa ni na yi furfura, amma malaman tarihi sun tabbatar da cewa fa furfuran manzon Allah fa ba irin taka bace wadda zaka ga gemu yayi fari fat. A'a, furfurarsa ƙwaya 17 ne, har ma ana yin tawassali da su ana samun ijaba. Idan kana son buƙata ka ce Allah dan alfarmar furfurar manzon Allah guda 17 ka biya mun buƙata. Amma kurjininsu idan ka kalli gemun zaka ce gaba ɗaya gemun furfura ne, amma ƙwaya 17 ne. Ka fuskanta ai. Saboda haka amma ita Sayyida Zainabul Kubra saboda tahammulin wannan musibar a wannan wunin ƙwaya ɗaya sai da ya zama gabaki ɗaya ta yi furfura, sai da ya zama ta yi furfura gaba ɗaya. Kafin in zo kan Sayyida Zainabul Kubra, ya kamata mu kalli wasu bayan Allah guda biyu. Na san a baya mun yi karatu akan gudunmawar da mata suka bayar, musamman wasu daga cikin matan sahabban Imamul Hussein, yanda suka dinga biyo mazajen gudunmawa ta shawarwari da ƙarfafa, da waɗanda suka je da ‘'ya'yayen nasu ma suka ƙarfafi ‘'ya'yan nasu, ‘'ya'yan nasu kuma suka je suka yi shahada a gabansu, wanda ba don wannan gudunmuwar da suka bayar ba to da hakan ba zai faru ba, da hakan ba zai yi ba. Duk mun yi wannan a baya. Amma akwai wasu bayan Allah guda biyu kafin Sayyida Zainabul Kubra. Idan muka kalli Ummu Aiman, sannan muka kalli Ummu Banina. Wace ce Ummu Banina? Ummu Baninan nan kowa ya riga ya santa, matar Imam Ali ce alaihi salatu wassalam, wanda lokacin da Imam Ali alaihi salatu wassalam yake son ma ya aure ta, to da ya aure ta ne saboda wani hadafi guda ɗaya. A matsayinsa na imami masumi wanda Allah ta'ala ya sanar da shi komai, wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin menene mubin. Amma Imamul Husaini da yake so zai yi aure, sai ya je ya samu ɗan uwansa Aqil, sai yake cewa da shi, ina so ka je ka samo min matar da ya dace da in aure ta saboda dalili guda ɗaya, saboda ta haifan mini wato wani irin ɗa ya zama jarumi. Saboda haka wannan shine hadafi. Saboda haka ala ayyi halin sai ya zama Aqil, Sayyidina Aqil ɗan uwan Imam Ali alaihi salam, sai ya zama ya zaɓa masa Ummu Banina, sai ya zama ya zaɓa wa ɗan uwansa Imam Ali alaihi salatu wassalam wato Ummu Banina, wadda ta haifa masa ‘'ya'yaye guda huɗu. Wa'annan ‘'ya'yayen guda huɗu, wanda yake babban su kuma wanda ya fi su komai girman ƙadari da matsayi shine fitaccen jarumin da muka fi sani da Abul Fadlil Abbas. To kafin mu zo maganar menene makomar wa'annan ‘'ya'yayen nata guda huɗu, wayannan ‘'ya'yayen nata fa guda huɗu gabaki ɗayansu Ummu Banina tana Madina ta bar su tare da Imamul Husaini alaihi salam. Kuma tun kafin ma wannan, ai mun kalli irin riƙon da ta yi wa Imamul Hassan da Imamul Husaini. Ba a taɓa yin wata mata da ta riƙe ‘'ya'yayen da ba ‘'ya'yan da ta haifa ba da daraja da ƙima da mutuntawa irin Ummu Banina ba. Haka ta riƙe Imamul Hassan da Imamul Husaini. Sallama ‘'ya'ya baki ɗaya a dalilin da kasancewa Kana da tabbaci da yaƙini, kuma ma'asumi ya gaya maka cewar babu wanda zai dawo, abu ne wanda yake mai wahalar gaske idan ba ƙarfin imani da girman ikilasi da sallamawa ba. Amma Ummu Banina ko ƙwaya ɗaya bata ce ka zauna ba. Ai kawai da wane da wane sun fi ƙoƙari ko, don haka kai wane ka zauna. Da wuya ka ga baka samu wani wanda ya tsaya ma a rai da baka so ku yi nesa da shi ba. Amma Ummu Banina haka ta sallama ba tare da jin cewar akwai wani bambanci ko da ƙwaya ɗaya tsakanin Imamul Husaini da ƴan uwansa ɗin nan ƙwaya huɗu ba. Haka ta sallama. Kuma wa'annan ƴaƴan nata gabaki ɗayansu, wani abun da zai baka mamaki shine ya baka sha'awa, gabaki ɗayansu sun yi shahada ne tare da Imamul Husaini alaihi salam. A ƙa'ida idan mutum aka ce an kashe ‘ya'yansa, an kashe wasu kuma bayan ‘ya'yan nasa, ma'auni ne wanda yake nuna waye mutum, ma'auni ne wanda yake nuna waye fi tsayawa a ran mutum. Amma Ummu Banina damuwarta kawai al-Imamul Husaini alaihi salatu wassalam. Akan ‘ya'yanta kullum tunaninta ina Imamul Hussein. Har majalisi ta shirya tana kuka tana zikira na Imamul Hussein alaihi salam. Amma kalma ɗaya aka ji ta faɗa akan ‘ya'yanta, kuma a ‘ya'yan nata ma ɗaya daga cikinsu ne ta yi magana a kansa, Abul Fadl Abbas. Kwata-kwata ba za ma ta maganar su ba. Abul Fadl Abbas ne da ta wannan da shi da take cewa da shi, take faɗi akan batun maganar shahadarsa. Me take cewa? Cewa take, wallahi inda takofinka yana hannunka to da ba wanda zai zo kusa da kai. Amma ka duba ka ga irin abubuwan da ta faɗa akan Imamul Hussein alaihi salam. Ka duba ka ga yadda shahadar Abul Fadl Abbas ta kasance. Dama Imamul Hussein ai Imam Ali alaihi salatu wassalam yi ta bayani lokacin da Imamul Hussein alaihi salam ya ga Abul Fadl Abbas ya zauna ya shimfiɗa hannayensa, da Imamu Ali ya kalli hannayensa ya fashe da kuka. Aka yi masa tambaya cewa kukan me kake? Ke cewa ina tunanin ko kuma ina kallon abin da za a yi wa wa'annan hannayen. To yana daga cikin kususiyansa, inda a ce wannan mutum, wannan bawan Allah ba a sare masa hannaye ba, yana iya riƙe takobi, kamar yadda ɗaya daga cikin jaruman gidan Banu Hashim, Aliyu Akbar, ya zo cewa inda a lokacin da ya nemi ruwa a wajen Imamul Hussein ya samu ƙurya ɗaya, to da sai ya kusan ƙarar da su. Kuma Allah ba haka ya tsara ba. To magana ɗaya ta faɗa akan ɗanta shine take cewa wallahi inda a ce takofinka tana hannunka, to da ba ma wanda zai zo kusa da kai. Saboda irin jarumtar Abul Fadl Abbas, wanda a baya mun riga mun gama yin darasi a kansa. Wannan ita ce a takaicin takaitawa Ummu Banina, wanda ya kamata duniyar bayan Allah waɗanda suka sallama wa Allah subhanahu wata'ala ya kamata su yi koyi da ita wajen zumunci da sallamawa imani da tsoron Allah. Sai da Zainabul Kubra salamullahi alaiha, kamar yadda na ce zan ɗan yi magana kaɗan akan abin da ya shafi Ummu Aiman dangane da ita, kuma hadisi da ta zo da shi, wanda daga ita aka samu hadisin da aka binne masu Imamul Husaini alaihi salam a nan gurin na wato Karbala. Sai da Zainabul Kubra salamullahi alaiha, waye sanar da kai mutumin da yake iya ɗaukar musiba kuma ya yi aiki irin aikin da imami yake yinsa? Wannan ba zai baka mamaki ba, saboda idan ka kalle ta kuma ka kalli gadonta.
Ka kalli babanta, shi yasa hatta irin lafazinta ma irin lafazin babanta ne. Ya zo cewa Sayyida Zainabul Kubra idan ta zo tana yin magana, akan kasa gane wannan maganar da take yi hadisi ne ko aya, saboda yadda Allah ya yi mata baiwa. Kuma ko imami ne, ko da ka lura ko tattaunawarsu da Imamul Husaini, za ka ji idan ta gaya masa wasu maganganun shiru yake. Misali, lokacin da take cewa, yake cewa da ita, ya ke ‘yar uwata, kada ki bari shaiɗan ya tafiyar miki da haƙurinki. Yake gaya mata cewa babana, ina kakana ya fi ni, baya nan, ina babana ya fi ni, baya nan, ina ɗan uwana ya fi ni, baya nan. Saboda haka kada ki tashi hankalinki. Amma wace irin amsar ta bashi? Ta ce duk wannan abin da kake faɗi duk na sani, duk wannan abin da kake faɗa na sani. Ta ce to amma ka sani ɗan uwana, lokacin da mahaifinmu ya tafi, idan zuciyata ta kuka, na shiga cikin alhini da juyayi, sai ne yi wa kaina wa'azi da babana da kai da ɗan uwana. Sannan lokacin da mahaifinmu ya rasu, ya yi shahada, Imam Ali alaihi salam, idan na yi juyayin rabuwa da shi, idan na kalle ka, sai na kalli ɗan uwana al-Imamul Hassan alaihi salam, sai ne wa kaina wa'azi da su, ce ai ga su. Haka nan lokacin da Imamul Hassan ya shahada, nakan yi wa kaina wa'azi ne da kai kai kaɗai. Yanzu idan ka tafi, to da wa kuma zan yi wa kaina wa'azi? Ka fa ji kalmar bakinta ba. Yanzu misali, wacce amsa za ka ƙara faɗi wacce za ka ce kar ta juyayi? Me kuma za ka ƙara gaya mata? Duk abin da, duk wata hujja da za ta riƙa wajen nuna damuwarta, to fa ta riƙe wannan, ya ishe ka hujja. Ka rasa kowa, saboda haka dole a yi ma uzuri. Bi ma'ana abin da take nuna Imamul Husaini fa dole fa wa'annan dalilan nata sai an kalle su kuma sai an musu uzuri. Ayyuka ne daban-daban. Lokacin da suka zo za su yi wada'i na ƙarshe ranar 11 ga watan Muharram, me ya faru? Lokacin da suka sassauko za su yi wannan wada'i ɗin ba bisa ikhtiyari ba fa, me suka fara yi? Da su da ribatattu da ɗaurarru da ƙanana, kamar misali Imamu Zainul Abidina, shi an ce ƙafafuwansa ma an ɗaure masa su. Sai suka ci gaba suna dukan fuskokinsu, suna yin kuka. Suka shagaltu da wannan, ba abin da suke yi banda kuka da dukan fuskokinsu. Ana wannan yanayin fa, Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha sai ta hangi ɗan uwanta a yashe, a yanayin da bata taɓa ganinsa a irin wannan yanayin ba. A wannan yanayin bata taɓa ganinsa a haka ba, tun da take da shi bata taɓa ganinsa a irin wannan yanayin ba. Sayyida Zainabul Kubra sai ta fuskanci Imamul Hussein. Wannan yanayin wanne irin yanayi ne? An yanyanke masa gaɓɓai, maqtu'ur ra's, an gutsire mishi kansa, an yi mishi musla, an yi abubuwa dai da ba sai na karanta duba, wato an cire masa tufafi. Ba taɓa ganin sa a irin wannan yanayin ba. A wannan malaman tarihi suka ce ba a taɓa yin wata mata a duniya jarumar da za ta iya ganin habibinta a irin wannan yanayin, kuma sannan har ta iya mallakar kanta, har ta iya zuwa ma inda ike ba. Ita kaɗai ce tilo wacce ta taɓa yin irin wannan abun. Misali, kaga hatta wannan abun a tarbiyyar iyalan gidan manzon Allah haramun ne. Imam Ali a cikin wasiyar da ya yi wa 'ya'yansa da mabiyansa lokacin da la'anatullahi alaihi ya sare shi, cewa yayi kada ku yi masa sara ɗaya ya muni, ko ya ce ku yi mai sara ɗaya, idan shi ma sara ɗaya za a yi masa.
Sannan kuma kada a yi masa musula, kada a yi masa musula. Ya ce manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya ce haramun ne a yi wa abu musula, walau kalban, ko da kare ne, kare haramun ne. Wannan keta alfarmar da aka yi wa Maulaya al-Imam al-Husaini alaihi salam, ko a addinin manzon Allah ko kare ma haramun ne ka kashe kare, ka yanke masa kai, ka gutsire masa ƙafafuwa da hannaye. Balantane buƙatar zobe ta sa ka sa wuƙa ka yanke ɗan yatsa, kuma ya zama wannan ɗan yatsan na Imamul Husaini ne, saboda baƙin tsinanne ne kai. To a wannan lokacin Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha wane irin mataki ta ɗauka? Kaga sai ta saba wa ƙa'ida da dokokin mata, wanda a ƙa'ida mace, in dai mace ce ta ga irin wannan abun, abu na farko za ta ɗora hannu a ka ta ƙwalla ihu ne kawai. Amma Sayyida Zainabul Kubra kanta tsaye ta tafi wajen jikin al-Imamul Husaini alaihi salam. A yana wannan yanayin ta tattaro shi, ta kama shi, ta riƙe shi a jikinta, ta riƙe shi a jikinta.
Bi abil mahmumi hatta qada, bi abil atshani hatta mada, bi abil mahmumi hatta qada, bi abil atshani hatta mada,
ila akhiril qawl alladhi yuqatti'u al-qulub wa yuharriqu al-aqbad. Shi wallahi zuwa ƙarshen wayannan abubuwan da take faɗa, waɗanda wayannan kalmomin da Sayyida Zainabul Kubra take faɗa, wato suna yanka zuciya, suna ƙona hanta. Lokacin da zaka ganta a irin wannan yanayin, ko maƙiyi ne kai ko masoyi ne kai, ce wallahi sai ka yi kuka, sai ka yi kuka. To amma duk da wannan yanayin, Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha bata gafala ba akan mas'uliyarta da wajibinta. Wanne ne mas'uliya? Daga cikin mas'uliyarta da wajibin da yake kanta shine na kariya ga imami ma'asumi, wanda yanzu shine kambun isma da jagorancin duk duniya yake hannunsa, shine al-Imamul Aliyu Zainul Abidina. Yanzu ba shi da wani mutum a duniyan nan da yake mai ba shi kariya in ba Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha ba. Ta rungume jikin Imamul Husaini tana irin wayannan abubuwan, kawai sai ta ɗaga kanta, sai ta hangi Imamu Zainul Abidina a cikin wani irin hali matsananci, wato wani hali na baƙin ciki da damuwa da tashin hankali, ta yadda ya zama kansa ya kalli sama, sannan kuma ya kasa saukar da shi ƙasa ma. A nan gurin ma akwai darasi. Imamu Zainal Abidina fa imami ne ma'asumi, amma ya kasa tsayawa ya kalli abin da Sayyida Zainabul Kubra ta je ta tattara ta riƙe a hannunta. A wannan lokaci Sayyida Zainabul Kubra bata gafala ba, saboda haka sai ta ƙyale jikin Imamul Husaini alaihi salam, tana zuwa ta fuskanci Imamu Zainal Abidina take cewa: ya bana aqi, ya kai ɗan ɗan uwana, saboda me na ganka kamar ruhinka zai tashi sama? Ya akai haka? Me yake faruwa? Wani abu ne yake faruwa haka? Wani abu ne yake faruwa haka? Saboda haka Imamu Zainal Abidina sai ya mayar mata da bayani, yake cewa da ita: amma Zainab, yaya zan iya na iya kallon waɗannan jukkunan na masoyana da iyayena a irin wannan shakalin? Ba zan iya ba. Kuma sannan a ce ba zan tsinci kaina a irin wannan baƙin cikin ba. Ta ce wallahi, ce wallahi ba zan iya ba. Haka ta ci gaba da ba shi haƙuri tare da tarairayarsa.
Tare da yi masa duk wani abu da zai iya janyowa ya sami sauƙi akan yanayin da ya tsinci kansa. Yanzu wannan baiwar Allah da aka ce yanzu imami duk ina so mu kalli wannan gurin fa sosai fa. Akwai wani abu da yake faruwa, zaka ga kowanne mutum akwai muntahasa ko? Idan baƙin ciki kake yi, akwai wanda kake tunanin in dai wane izo ko ka je wajen wane, to zai rage maka wannan baƙin cikin ko damuwa ko? To sai ya zama yanzu akwai imami masumi a duniya, akwai kuma Sayyida Zainabul Kubra. Yanzu idan Sayyida Zainabul Kubra ta shiga cikin damuwa da tashin hankali, wane ne ya kamata ya ɗauke mata wannan damuwar? Ba imami masumi ba? To shi kuma imami ma'asumin, daga cikin mas'uliyarta yanzu ita ce za ta ba shi kariya. Idan wani abu ya faru da shi, to yanzu ita ce ya za ka iya tausaya wannan baiwar Allah, wane irin taimako wannan matar take buƙata, wanne irin kuma haƙuri ta yi tare da irin wannan musibar fa. Bari mu ba mu wani darasi akan abin da ya shafi Sayyida Zainabul Kubra, wato shine kiyayewa. Baiwar Allah ce mai kiyayewa, wanda mafi yawa daga cikin ruwayoyin da aka karawaito ɗin nan na makatal na Imam Hussein, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, to ruwayoyin Sayyida Zainabul Kubra sun fi yawa. Wanda ike kuwa kai ka san cewar duk mutumin da yake cikin tashin hankali ko damuwa, yanzu kai idan kai ne, idan ka shiga cikin wani tashin hankali ko damuwa, sai aka zo aka tambaye ka wani abu da ya faru lokacin da kake cikin wannan tashin hankalin, me zaka ce? Ina manta, ina cikin damuwa ko a lokacin nan ba a hankali na nake ba. To Sayyida Zainabul Kubra bata koya maka haka ba. Duk irin yanayin da kake ciki, ka samu nutsuwa. Kowanne irin yanayi ne ya zo, ka samu nutsuwa ta hanyar me? Ta hanyar ambatan Allah. To ita Sayyida Zainabul Kubra ta narke ne a cikin Allah, shi isa gabaki ɗaya tun daga jikinta da zuciyarta gaba ɗayansu a cikin nutsuwa suke. Babu wata musiba da za ta girgiza ta ta zama ta manta ma abin da take yi. Ala bi zikrillahi menene tatma'innul qulub. Zuciyarta a nutse take, duk wani motsi da kai ta kiyaye shi. Akwai hadda da kiyayewa. Duk da wannan yanayin ta san komai. Sannan kuma ko da magana take yi da bin ƙa'idoji, jiya ba mun yi magana ba akan ƙa'idar magana? To ko da aka je wannan fada, ai Ibnu Zainab ya ta magana akan ta wace wace wace, sai da ya magana su uku bata kula shi ba, ta yi banza da shi, har sai da aka zo babun da za ta yi mar magana kuma ta yi masa raddi akan maganar da bata yi mar daɗi ba. To saboda haka lokacin da Sayyida Zainabul Kubra ta ga yi mata bayani akan ga damuwarsa, Imamu Zainal Abidin ne yana magana akan ya za a yi haka, tunda dama sunan 11 ga wata ai suka zo suka bubbunne nasu ko? Ranar 11 ga wata suka zo suka bubbunne nasu, suka bar mana namu. Imamu Zainal Abidina yanzu babbar damuwarsa shine ganin wayannan bayin Allah din a haka. To shine Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha a nan take sai ta tuno wani hadisi, wanda wannan hadisin ta naƙalce shi daga Ummu Aimana. Ita kuma wannan baiwar Allah baiwar Saida Khadijatul Kubra ne. Ta zauna tsawon lokaci a gidan manzon Allah, tana daga cikin masu ruwaito hadisai da dama, Ummu Aiman, an gane ko? To ta taɓa gaya wa Saida Zainabul Kubra wani hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kaga ita ma ta cancanci a ambace ta, ta ba da gudunmuwa. Nan take sai ta tuno wannan hadisin. Kuma wanne mataki Sayyida Zainabul Kubra lokacin da Ummu Aimana ta faɗa mata wannan hadisin, ka gane ko? Da ta faɗa mata wannan hadisin, sai da ta yi dukka a kansa. Ta san shi, ta ji Ummu Aimana ta faɗa mata wannan, amma sai da ta yi dukka akan hadisin. A wato da ta ga Imam Ali alaihi salam kwanukansa na ƙarshe suna zuwa, sai ta je ta sami Imam Ali ta ce Ummu Aimana ya abi, ta tambayi Imam Ali take ce masa gafi wani hadisi, gafi wani bayani fa da Ummu Aimana ta gaya mana cewar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa, menene gaskiyar wannan hadisin?
Imam Ali alaihi salam sai tabbatar mata da gaskiyar hadisin. Wannan ma yana nuna maka menene? Yana nuna maka kaifin hankali da cikakkiyar nutsuwa da imani da din abu da dukka irin na Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha. Tunda yanzu Umma Aiman ai kaga ba masumiya bace ko ba ta cikin masumai, kuma wannan hadisin Sayyida Zainabul Kubra ta san cewa ya shafe ta kai tsaye, kuma lokacin da buƙatar hakan za ta taso ita ce wacce take mai yin bayani. Wannan hadisin karanta shi sai mu takaita mala ya zo abin nan shine manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam ya ce, kamar yadda ta rawaito daga harshen ita wannan baiwar Allah, wannan ruwayar ita ce wacce ta zo akan Imamul Husaini alaihi salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce Imamul Husaini fa ba fa za a kashe shi haka ba, fa a kashe shi ko ba fa haka kawai aka kashe shi da wasa ba. Sannan kuma wato jininsa ba zai tafi haka kawai ba, sannan kuma da sannu za a binne shi a gurin da aka kashe shi, ba ta haka za biduni kafan, haka za a binne shi ba tare da me ba, ba tare da likafani ba. Manzon Allah ya faɗi wannan ruwayar, kuma Ummu Aiman ta gaya wa Sayyida Zainabul Kubra, kuma Sayyida Zainabul Kubra ta yi duka a wajen Imam Ali. Imam Ali alaihi salam ya faɗa mata wannan cewa haka yake. Yanzu an samu mafita ko ba a samu ba? An samu mafita kenan, yanzu za a binne su a nan ne. An fuskanta ai. Sannan kuma ci gaban hadisin sai manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam yake cewa haka nan kabarinsa zai kasance, wato zai zama wajen ɗawafin masu ziyara. Wannan hadisin baka ganin misdaƙinsa cewa daga bayan an binne su a nan, to kabarin nasa zai zama wajen ɗawafin masu ziyara. An fuskanta ai, a bisa wucewar ranaku, ma'ana ranakun da za su zo, kuma zai zama Ka'aba na mutane masu ikilasi da tsoron Allah. Idan ka kalli wannan za ka ga cewa lalle zai baka darasi mai girman gaske, wanda yanzu a duk duniyan nan a wannan lokacin fa babu mutumin da za a je a nemi wannan mafitar a tare da shi, a samu menene hukuncin da ya kamata a yi yanzu. Duk da cewar ma zuwan da Imamu Zainal Abidin ne zo a babun mu'jiza ne, da babu lokacin da za a yi wannan. To haka za ka gani bayan Allah, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, Allah madaukakin sarki yake cewa laqad kana lakum fi rasulillahi uswa hasana. Shi manzon Allah shine abun koyi. Duk wani bawan Allah da kaga yayi abu na rawar gani, to yayi koyi ne da magabata. Wala Allah kamar maganar da malama take akan irin gudunmuwar da mata suka bayar lokacin da aka gabatar da waƙi'ar Gyallesu ta waƙi'ar Buhari la'anatullahi alaihi, inda ba dan sadaukarwar Imamul Husaini ba da irin jarumtar Saida Zainabul Kubra da yi tasiri a cikin zukatan wa'annan bayan Allah, to da haka ba za ta yi ba. In dai kaga irin wannan abin yana faruwa, to akwai wata wuta da take cikin zuciya wadda take huro wannan abin, wato wutar imani. A ina aka sha wannan ruwan wutar imani? Shine a makarantar Saida Zainabul Kubra salamullahi alaiha. Kowa ya sani irin yadda aka dinga ba mu labari yadda mazaje za su yo baya, amma kaga mataye suna gaba. Shi isa za ka ga yadda aka kashe maza a waƙi'an Buhari, haka aka kashe mata. Wanda kenan inda a ce wa'annan matan sun ja da baya, to da adadinsu bai kai na yanda suka kai ba. To menene ya janyo musu wannan? Ikhlasi ne. Inda ba dan akwai ikhlasi da sallamawa ba, to da ba za su iya wannan sadaukarwar ba.
Kamar yadda na faɗa, hasibu anfusakum qabala menene? An tuhasabu. Kowa ya yi wa kansa hisabi kafin a yi masa hisabi. Da yawa nakan tambayi kaina, ƙarshe idan na zo a ƙarshen tambayar nakan ƙarƙare ne da istighfari kawai. Tambayar da nake wa kaina shine, inda yanzu misali a ce ina nan lokacin da Imamul Husaini ya fito yake cewa hal min nasirin yansuruna, yanzu a wannan lokacin, a wannan lokacin ni a karan kaina ya zan yi? Za ka tafi ne? Zan tafi in bi Imamul Husaini ne? Ko a'a, wanne matakin zan ɗauka? To a irin wannan lokacin za ka iya hukunta kanka a irin wannan lokacin shi ma, dangane da yadda abubuwa sukan zo maka na gaskiya da ƙarya. Abubuwan nan fa za ka gansu masu sauƙi ko? Amma suna da muguwar wahala. Za ka ga ga gaskiya ga ƙarya. Wala Allah ƙaryan nan tana da kwalliya da gyare-gyare da abubuwan ban mamaki da rinjaye ma, wani lokacin za ka ganta ga ta ita ce, sannan kuma ga gaskiya. To ko da wanne lokaci idan mutum yana so ya yi wa kansa hisabi cewa inda a lokacin yana nan da wannan baƙaƙen kayan duk da kake sawa da abin da i kama da wannan, tare da cewar akwai babban ƙalubale a kanmu, misali, yaya kake da gaskiya da ƙarya a yanzu? Gaskiyar da misali in ka ce ma kana kanta ko marinka ba za a iya yi ba, amma sai kaga ka kauce mata. To ina ga gaskiyar kuma da zaka je ai gunduwa gunduwa da kai irin wancan? Ko ba ma'auni ba ne? Ga wata gaskiya wanda in ka tsaya a kanta ko mari ba isa amma ba, amma sai kaga saboda wasu dalilai ka kauce mata. Gini ne akan hotonka na wancan lokacin. Hotonka kake ɗaukowa, wallahi hotonka kake ɗaukowa. Ya za ka yi da mutanen da suka kafa wa Imamul Husaini sharaɗi, idan sai dai in za ka zauna a Maka ko? Bayan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa cewa al-Imamul Husaini za a kashe shi a wata ƙasa da ake kiranta Karbala. Duk wanda i shaidu wannan lokacin daga cikin ku, ku sahabbai, to ku taimake shi. Shi isa ma Imamul Husaini ya ce hal min nasirin yansuruna. Husaini. Ka gani? Ka gani? To wallahi wannan shine kawai. Zaka iya auna kanka sosai, ya kuke yanzu da gaskiya da ƙarya? Ita dai gaskiya a bayyane take, ƙarya ma a bayyane take, komai a bayyane yake. Saboda haka idan ka ga kana iya, mafi yawanci kana iya ɗaukan ƙarya ne ka ajiye gaskiya, to sai ka dawo kai ta istighfari kawai. Gwanda da Allah ma iyo ka yanzu, ka yi kuka Allah ya gafarta ma zunubanka. Amma inda a wancan lokacin ne, zaka iya ganin cewar akwai wata gaskiya ba, kuma sannan zaka iya auna kanka cewar akwai wata gaskiya bayan gaskiya babu. Ko ba haka ba ne? Babu wannan gaskiya ce, amma ba wacce, ba irin waccan ba. Gaskiya iri ɗaya ce fa, an gane abin da nake nufi? Gaskiya iri ɗaya ce. Ba zai yiwu ka ce nan gaskiya ne, nan ma gaskiya ne ba. Ba zai yiwu ba. Fa ma za ba'dal haqqi menene? Shine kawai. Sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون. وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. أعظم الله أجورنا بمصابنا بالحسين عليه السلام.
وجعلنا وإياكم من الطالبين بثأره مع وليه الإمام المهدي من آل محمد عليهم الصلاة والسلام. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya sake raya mu, ya nuna mana wannan rana, wanda cikin luɗufinsa da kuma nasararsa gare mu ya ba mu dama wajen ganin nasarar wannan zaman, wanda shine karo na takwas a wannan shekara ɗin, wanda tun da aka fara daga farko ba a sami yankewar wani zama wanda ba a gabatar ba. Kuma alhamdulillah, kowane maudu'i daga cikin maudu'an da aka tanada za a tattauna a kansu a cikin wannan zama, alhamdulillah, an gabatar da su daidai gwargwadon iko. Idan ban manta ba, an yi maudu'ai waɗanda suke keɓantattu, misali kamar an yi maudu'i kamar abin da ya shafi irin gudunmawar da sahabban Imam Hussein suka bashi a filin Karbala. An yi maudu'i da ya shafi jarirai, ƙananan yara irin su Sayyid Abdullahi Rabi. Sannan an yi maudu'i na abin da ya shafi wato gudunmawar matasa, wadda muka ji irin gudunmawar da manyan mutane irin su Abul Fadl Abbas suka bayar. Sannan an yi maudu'i da ya shafi abin da ya shafi tarbiyyar iyali, wanda shi muka saurara a jiya, wadda muka ji irin gudunmawar da muka ji irin tarbiyyar da wato Ahlul Bait alaihi salatu wassalam suke bawa wato iyalansu da kuma zuriyarsu. Sannan kuma yau gashi an yi mana magana akan gudunmawar wannan babbar jaruma, wato ita ce Sayyida Zainabul Kubra, wadda ake mata laƙabi da Ummul Masa'ib, wadda idan muka duba za mu ga cewa dukkanin wa'ansu labarurruka, duk wata ruwaya na labari na abubuwan da suka faru a filin Karbala, tun daga abin da ya faru a wannan gurin har zuwa lokacin da aka sawo su a ɗaɗɗaure aka kawo su fadar Yazidu la'anatullahi alaihi, da irin abubuwan da ya gudana tsakaninta da Yazidu la'anatullahi alaihi, to daga ita ne fa aka samu sai kuma Imamu Zainul Abidin. An fahimta? To kaga kamar yadda malam yake faɗa yanzu cewa ba kowace mace ce za ta samu kanta a irin wannan halin da Sayyida Zainab ta samu kanta, kuma ta mallaki zuciyarta, ta mallaki hankalinta, ya kasance ta tafiyar da abubuwa, ba a rasa abubuwa kamar yadda muka same su a yanzu ba. Ta yadda za a ga cewa Sayyida Zainabul Kubra ta zama inda ka san wato zaki, zuciyarta inda ka san zuciyar zaki haka take. Tana da ƙarfin hali, tana da shuja'a ƙwarai da gaske. Shi yasa ma taken wannan zaman na yau shine jarumtar Sayyida Zainabul Kubra salamullahi alaiha da kuma irin gudunmawarta wajen abin da ya shafi al'amarin Karbala bayan shahadar Imam Hussein alaihi salam. Saboda haka babu shakka, kamar yadda kullum ake faɗa cewa mu daga cikin riban mu da kuma amfanan mu a irin zamammakin nan shine mu saurara da kunnen basira, mu ji irin darussan da aka karanta a zaman da aka yi na wannan ranar, muga kuma wani irin taɗabiki za mu yi wa wa'annan wato darussan da muka koya a ciki. Sannan kuma yana ɗaya daga cikin ribar mutum a irin wannan darussan idan ya koya shine ya yi ƙoƙari wajen tadbiƙin wannan wato darasi ɗin ila masha Allahu a rayuwarsa. Idan Allah ta'ala ya raya shi ya kai har zuwa wato shekara mai zuwa, to wataƙila sai ya sabunta wato wannan tadbiki na abubuwan da zai koya a cikin darussan da ake koya a zamakin Ashura. Kamar yadda muke cewa kullum, ita daman zaman Ashura makaranta ce wadda za ka yi ta sha, ka yi ta sha, ka yi ta sha har zuwa ƙarshen rayuwarka. Saka fatanmu Allah ta'ala ya saka wa malam da alkhairi bisa koyar da mu da yake a cikin wannan wato majalisi na darussa wato hassasai wanda suke da taɓa zuciya ƙwarai da gaske. Kuma muna fata Allah ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da abubuwan da muka ji dan farin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan kuma Allah ta'ala ya nuna mana wato sati mai zuwa, wanda shine zai zama wato satin ƙarshe a cikin wannan zamammakin da muke yi na wato darussa akan abin da ya shafi al'amarin Ashura. Muna fata Allah ta'ala ya nuna mana da ƙoshin lafiya da yalwar arziki da kuma fursa don alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da yake akwai ɗan uwa Malam Labaran Wadda surukinsa wanda yake kaka ne ga wa'ansu daga cikin ɗalibanmu na wannan makaranta ta Tahfizul Qur'an, wato Alhaji Gambo, wanda aka fi sani da Alhaji Gudumbe, Allah ya masa rasuwa. Muna fata Allah ta'ala ya jaddada masa rahama, Allah ya karɓi uzurinsa, Allah ya sa ya je a sa'a dan alfarman manzon Allah. Mu kuma da muka rage, Allah ta'ala ya ba mu ikon cikawa da imani dan alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala bisa yanke mana damuwar da yayi jiya na halin tsoro da fargaba na rashin ruwa, wanda abin ya doshi wani hali, to amma gashi Allah ta'ala ya yanke mana. Muna fata Allah ya yanke mana kenan. Allah ya sanya albarka a wannan damuna tamu dan alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wanda zai addu'a sai ya sanya shi wannan mamaci a cikin addu'a, Allah ta'ala ya gafarta mana. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.